بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatu da muke da shi na alkhairi a wurinsa Allah ya biya mana. Sharri da muke neman kariya Allah ta'ala ya kare mu. Yan uwanmu na cikin ƙasar Nijar da ke da jarrabawa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba da ikon magance wannan matsala ba tare da an zubar da jinin mutum ɗaya ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa su da alkhairin duniya da lahira. Sauran ƙasashe na 'yan uwanmu da ke cikin jarrabawa kala-kala, muna roƙon Allah ta'ala ya magance musu waɗannan matsaloli ɗin. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 13 a littafin Hisnul Muslim. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 18 ga watan Safar shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala. Yau muna 18 ga wata insha Allah. Daɗi akan wannan zan yi ƙoƙari babin da muke ciki na azkaru saba wal masa idan zai yi a yau mu kammala shi. Saboda da ina da tafiye-tafiye da ɗan dama na yi haƙura daga yinsu, burina sai an kammala littafin wanda na gabatar shekara 15 da suka wuce ko abin da ya kama da haka. Ina tunawa a darasi 10 muka yi shi, wannan ya kai ha darasi 13. Kuma akwai uzuri na tafiya, wasu gayyace-gayyace da aka mini da wasu activities. Sati mai zuwa zan ba ku hutu, tunda dai ba a kammala ba zan haƙura kuma da wasu abubuwa da suke da muhimmanci gaba gare ni ba. So zuwa sati mai zuwa, tun daga addu'a ta farko a littafin har zuwa inda muka tsaya gabannin a dawo insha Allahu ta'ala a karo na gaba kowa sai ya tabbatar ya haddace su. Kuma yadda na faɗa insha Allahu ta'ala zan canki kowa. Karka ce za ka koma baya, to ta bayan zan fara insha Allahu ta'ala.
Dan wani in ya san bai shiryawa sai koma can baya ya tsuguna. In na zo ɗin ma wanda ya tsuguna da shi zan fara. Wanda ya sunkuyar da kansa ya shiru haka irin ya murtuke ɗin nan, sai in ce to wanda ya sunkuyar da kai. In kuma ka ƙi zuwa ɗin to sai in ce duk wanda ba su zo ban sun zo karo gaba da su za a yi. So ba dai mafita insha Allah, ko sai dai a karance a haddace ko? Insha Allah. So idan tafiya ta yiwu sati mai zuwa ba darasi, in ko bata yi ba to insha Allah za a sanar da cewa karatu din yana nan, ko da a handles na social media da suke biyarin sunana za su waɗanda suke handling sai su tabbatar da cewa sun saka sanarwa ɗin in ina nan za a yi, amma na fi kyautar da zan insha Allah ta'ala zan yi tafiya. Wallahu ta'ala alam. Za mu tashi akan addu'a ta nawa aran ma Ustaz? Muna babi na 27, azkarus saba wal masa, daidai kan addu'a ta nawa? Za mu tashi kan addu'a ta 78 ko kuma zikiri na 78 a cikin babi na 27, azkarus sabah wal masa. A cikin wannan babi da ikon Allah mun karanta kamar addu'o'i guda uku sati da ya gabata, tare gobe da babin da ke bayansa na salatul istikhara. Yau da ikon Allah za mu tashi kan addu'a ta 78 a babin da ke bayani akan zikirin safiya da marece ko kuma safiya da yammaci. Idan muka duba falalan da ke cikin waɗannan zikirori kamar yadda hadisan suka bayyana da kuma addu'o'in suke faɗa, za ka ga riko da waɗannan addu'o'i na littafi ɗin, musamman irin addu'o'i na bayan sallah da kuma zikirin safiya da yammaci, na bayyana maka kusan dukkan alkhairin duniya da lahira da kake nema, riko da waɗannan yana kaiwa gare shi. Kuma dukkan wani sharri da kake neman kariya a duniya ko a lahira, wallahi al'azim addu'o'in nan suna kaiwa zuwa gare shi. Saboda abin da ya shafi aƙida akwai a ciki, tauhidin kaɗaita Allah akwai, tawakkali zuwa ga Allah akwai, roƙon tabbatuwa akan imani da taqwa akwai a ciki, ikhlasi a cikin ayyuka akwai, dacewa cikin neman ilimi akwai, neman tsarin Allah subhanahu wataala daga wuta akwai, daga shedan akwai, daga fitintunun rayuwa akwai, daga fitintunun mutuwa akwai, roƙon aljanna akwai. Duk waɗannan irin alkhairan duniya da lahira akwai a cikin waɗannan babubbuka. Kuma neman kariya daga sharri kowane iri za ka ga da ikon Allah akwai a ciki. Za ka riko da su ya wuce kawai karanta addu'a don a samu lada, a'a, suna taimaka maka wajen gamon dakatar ga addinin, ga alherin duniya da lahira, da kuma kare ka da izinin Allah daga sharrin duniya da lahira. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم بك أصبحنا.
اللهم بك أصبحنا.
وبك أمسينا.
وبك أمسينا.
وبك نحيا وبك نموت.
وبك نحيا وبك نموت.
وإليك النشور.
وإليك النشور.
اللهم بك أمسينا.
اللهم بك أمسينا.
وبك أصبحنا.
وبك أصبحنا.
وبك نحيا ونموت.
وبك نحيا ونموت.
وإليك المصير.
وإليك المصير. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Da yammaci kuma sai ya ce Allahumma bika amsaina wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal masir. Wannan addu'a asali riwaya ne na sahabi Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar. Sannan kuma riwaya ce ta Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, Hadithi na 3391 a cikin sunan nasa, kuma ta haƙiƙ na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa a fahimtarsa hadithi ne wanda yake mai kyawu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin addu'o'i da fiyayyen halitta yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da safiya sai ya ce, Allahumma bika asbahna, ya Allah zuwa gare ka muka wayi gari. Malamai suka ce a wurin nan akwai ɗan takadiri, ana kaddara wani abu, shine Allahumma bi ni'matika wa bi dhikrika asbahna. Ya Allah, dalilin ni'imarka da kuma ambatonka muka wayi gari. Saboda ka kwanta a bacci gari ya waye ka tashi, ai ni'imar Allah ce. Ba kowa ne yake kwanciya ya tashin ba. Wani ba zai iya tashi ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wani ba zai iya tashi ba, yana duniyar amma bai san ina yake ba. So ashe ni'imar Allah ce ta sa muka wayi gari. Sannan kuma da ambaton san za mu buɗe bakin mutum da Allah ya wayar da mu, gari ya waye da mu, muna cikin halin lafiya. Sannan wa bika amsaina, da ni'imarka muke fatan za mu yammata. Yanzu gari ya waye na amto, da ni'imarka muke fatan zuwa ga yamma. Ni'imar da ta sa gari ya waye da mu lafiyan mu kalau, muna fatan wannan ni'ima taka za ta sa da ikonka mu kai zuwa ga yamma. Wa bika nahya, rayuwar mu gaba ɗaya taka ce, zuwa gare ka muke rayuwa. Wanda yake bayyana mana a musulunci babu part time Islam, shi musulunci full time ne. Idan za mu yi musulunci dole mu amince komai muke a duniya addini iya da ta cewa a cikinsa. Addini na da ta cewa a rayuwarmu a gida, na da ta cewa a auratayyanmu, na da ta cewa zamantakewanmu da iyali, addini na da ta cewa a kasuwancinmu, addini na da bakin magana a cikin tafiye-tafiyenmu, addini na da bakin magana a cikin mu'amalarmu, addini na da bakin magana a cikin haƙƙin makwabtanmu, addini na da bakin magana a cikin siyasarmu, addini na da bakin magana a makarantarmu, a makabartanmu, a duk inda muka samu kai dole mu amince rayuwar nan dukka tamu ta Allah ne. Kuma ba ma yin wani abu na rayuwa sai yadda Allah yake so a yi shi. Shi yasa wannan kuskure ne mai girma a yanzu da ake samun 'yan duniya da suke ɗauka wai akwai wani abun da babu addini a cikinsa. Akwai 'yan duniya da ke gani ko suna ga aure ba za a bi addini ba, sai kuma a zo a ɗaura aure a masallaci, liman ya yi addu'a a gama, daga wurin sai a wuce sabon Allah. Akwai waɗanda suke fahimtar hatta siyasa ba ta da wata da addini. Jahilci ya hana su gane ita kalmar siyasa ma larabci ce, ba Hausa ba ce. Ita siyasa larabci ne, kuma a hadithi aka santa. Wani hadithi? Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ita kanta kalmar siyasa ba larabiyar kalma ne, ba bahaushiya ba. Kuma annabi ya ce banu Isra'ila annabawansu ke musu shugabancin siyasa. So amma jahilci sai sa wani ya ɗauka yanzu akwai wani abu na rayuwa da addini bai magana a kansa ba. Ai dukkan wani abin rayuwar duniya da ka cire addini sunansa halaka. Ana cire addini to an halaka a cikinsa. Don haka wa bika nahaya, zuwa gare ka muke rayuwa, wa bika namut, zuwa gare ka muke mutuwa, wa ilaikan nushur, kuma zuwa gare ka muke tashi. A nan nushur iya nufin tashi daga kabari gobe kiyama. Amma sai aka kawo shi a ƙarshen addu'ar safiya saboda me? Saboda tashi daga kabari a lahira iya kama da tashi daga bacci a duniya. Wato tashin da muke mu kwanta yana kama da mutuwa. In mun tashi da safe to yana kama da tashin lahira. To shi yasa ake so baccinmu ya riƙa tunatar da mu kwanciyan kabari, wayewan gari ya riƙa tunatar da mu fa akwai ran da rayuwa za ta kare a tashe mu a lahira, kowa kuma ya tarar da aikinsa na alkhairi ko sharri. Wa idza amsa, idan yammaci yayi kuma kala sai ce Allahumma ya Allah bika gare ka amsaina muke yammata, ai ya Allah da ni'imarka muke yin wannan yammaci din, wa bika asbahana, da kuma ni'imarka muke fatan daga yammacin nan gari zai waye da mu lafiya kalau. Wa bika nahaya, zuwa gare ka rayuwar mu duka take, zuwa gare ka muke rayuwa. Wa bika namutu, kuma zuwa gare ka muke rasuwa. Wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka ne za mu tafi.
Kaga a yammaci sai aka ce tafiya, saboda me? Yamma yana dab da aje gida a shiga ɗaki a kwanta. To shi kuma wannan iya kama da rasuwa. To rasuwa kuma komawa ne zuwa ga Allah. To sai aka kwatanta dare da zuwa a kwanta yana kama da ran da rayuwa za ta kare mana a buɗe ƙasa abun nemo a kabarinmu. Mafhum? Tayyib. Don haka kullum abin da muke koya daga cikin manyan darussa shine wayewan gari iya tunatar da mu akwai ran da rayuwar nan za ta kare, sai gari ya waye mana a lahira, sai a taso da mu a kabarurrukanmu. In za ka je ka kwanta kuma sai ka tuna kanka akwai ran da yadda ka kwantar nan za a kwantar da kai a kabari. Za a shiga a gyara gadon kabari, a ɗauko mutum a lulluɓe shi. A duniya kana lulluɓuwa da bargonka, wannan sai a lulluɓe ka da farin mayafi, sai a rufe ka, sai a ɗauko itatuwa a ɗora, yana kama da rufin ɗin ɗakinka mai iya yiwa ko ɗakin da aka maka a ɗaki. Shikenan sai a barka. To kullum ka kwanta tunawa kanka haka, akwai ran da za ka shiga ramin da ko ba za a ƙara tashi ba. Akwai kwanciyar da kuma mai yiwuwan an yi ba za a farka ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya ɗauki rayuwarmu da imani. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Addu'a ta gaba, Ustaz, ikra.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي.
اللهم أنت ربي.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
خلقتني وأنا عبدك.
خلقتني وأنا عبدك.
وأنا على عهدك ووعدك.
وأنا على عهدك ووعدك.
ما استطعت.
ما استطعت.
أعوذ بك من شر ما صنعت.
أعوذ بك من شر ما صنعت.
أبوء لك بنعمتك علي.
أبوء بنعمتك علي.
وأبوء بذنبي.
وأبوء بذنبي.
فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر نفسي، من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Wannan addu'a ita ke cewa sayyidul istighfar, wato dukkan istighfari, neman gafara Allah a duniya, wannan ita ce amirarsu. Wannan addu'a ita ce shugaba a cikinsu gabaki ɗaya. Hadithi ne sahabi da ya kawo, shine Shaddad bin Aus radiyallahu an, yana cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 6306. Mafhum? Tayyib. Wannan addu'a daga cikin fa'idanta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq ya ce man qala hina yumsi thalatha, man qala hina yumsi wa huwa muqinun biha, man qala hina yumsi wa huwa muqinan biha famata fi laylatihi dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi wannan addu'a da yamma yana mai yaƙini akan karanta wannan ɗin, yana mai yaƙini, man qalaha wa huwa muqinan biha, iya mai yaƙini akanta, sai ya rasu a wannan yammaci ɗin, Annabi ya ce dakhala aljanna, ɗan aljanna ne shi. Wa man qalaha hina yusbihu wa huwa muqinan Biha, wanda ya faɗe ta gari na wayewa yana mai yaƙini da abin da addu'a take karantarwa, fama tafi yaumihi, sai rasu a wannan wunin, fiyayyen halitta ya ce da halal janna, shi ma zai shiga aljanna. Ana karanta ta kafa ɗaya da safiya, kafa ɗaya da me da yammaci. Kai ka san maganar Allah babu kokonto a cikinta. In ka faɗa kana mai yaƙini za ka shiga aljanna, wannan babu kokonto a kanta. Don haka in kai da safe ka mutu ka rasu a wannan wuni ɗin, aljanna ne. In ka faɗa da yamma ka rasu a wannan wuni, aljanna ne, da sharaɗi biyu. Na farko ka faɗe ta, na biyu kuma kana da yaƙinin abin da ka faɗa, ba kawai da baki ka faɗa ba. Duk abin da ka faɗa kana da yaƙini haka ne. Don haka in mun fassara sai ka bi ma'anan ka kiyaye don ya zama kana faɗanta da wannan yaƙini ɗin. Mafhum? Tayyib. Allahumma ya Allah, anta kai ɗin rabbi mahaliccina ne, la ilaha illa ant, babu wani abokin tarayya, baka da abokin tarayya, ba abun bauta da gaskiya sai kai. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Khalaqta ne, kai ka halicce ni. Kaga la ilaha illa ant, wannan shine tauhidi na me? Na uluhiyya, cewa kai ka dace a bauta maka. Khalaqtani, kai ka haliccen, kaga ya tabbatar maka tauhidin rububiyya, cewa Allah shine mahaliccinka, mamallakinka, kuma mai juya al'amuranka. Don ma'anan rububiyya iya nufin Allah huwal khaliq, huwal malik, ko huwal mudabbir. Shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma shi yake jujjuya abubuwa yadda yake so. Ni da kai duka mallakar Allah ne. ‘Ya'yanka da iyalanka mallakar Allah ne. Kekenka, mashin ɗinka, motarka mallakan Allah ne. Gonarka, shagonka, ofishinka, gidanka mallakar Allah ne. Kawai ya ɗora mu a kai ne na ɗan lokaci ya gaya ya za mu yi, amma duk duniya ɗin shi zai gaje ta. Don haka khalaqta ni, kai ka haliccan, kana tabbatar da rububiyya ta Allah. Wa ana abuduka, wannan iya ƙara tabbatar da ubudiyya, cewa kana itirafin lalle kai bawa ne. Iya tabbatar da ubudiyya, bauta zuwa ga Allah, ba wanda ya dace a bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana, ni ɗin nan, ala ahadika, ina kan alkawarinka. Alkawarin Allah din shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mun riƙe kalmar shahada cewa kai kaɗai za mu bautawa, kuma za mu yi bautan ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar da mu. Wa ana wa wa'adika mastata'tu, kuma ina kan iyakokinka iya gwargwadon yadda zan iya. Saboda me? Saboda bautan Allah ana yi da istita'a ne, akwai abin da yafi karfinka. Yanzu ko yayi muka yi ba za mu iya bauta irin bautar da mala'iku ke masa ba. Ba sa bacci, ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, ba sa aure, ba sa mu'amalantar zama. Kullum aikinsu, abincinsu a duniya shine subhanallah, baccinsu shine tasbihi zuwa ga Allah. Kaga ai ba za mu iya ba. Kuma a cikin mutane wani yafi wani. Shi yasa wa wa'adika, muna kan ina kan iyakokinka, mastata'atu, gwargwadon yadda ka bani ikon yi. Mastata'a kuma bai nufin cewa mutum ya sake jiki ya zama ya lalace, an yi magana sai ce to ai yadda zan iya din kenan. Wannan ba haka ba ne. Wa ana abuduka, ni bawanka ne Allah, ni ɗin nan bawanka ne. Afwan. Wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsarinka daga abin da na aikata mai muni. Duk dan adam tare yake, bai cika goma ba. In ka ga dama ka kai shi 9.9, amma dai dan adam baya zama ma'asumi. Annabawa ne kawai da manzanni Allah ya kare su daga saba masa subhanahu wa ta'ala. Amma wa ma'a zalika hatta su sai kaga wani nau'i na Allah ta'ala yana nusar da su da dora su kan hanya. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. In ka duba ayar farko a Taharim da bayan ta suratul Talaq ta farko, duka iya nuna mana hatta su kansu Allah yana nusar da su yi kaza amma an yafe muku. So da haka dan adam sai nemi tsarin Allah daga sharrin abin da yayi. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u ay uqirru wa a'tarif, ya Allah ina tabbatarwa, confessional statement ne, ina ni da kaina ina admitting.
Da ni'imarka a kaina. Wa abu'u bi dhanbi, kuma wa ana a'tarif, kuma ina itirafi da zunubaina. Faghfirli, ka gafarta min. Fa innahu, yadda lamarin yake, la yaghfiru dhunuba illa ant, babu wanda zai gafarta zunubai sai Allah. Hatta annabawa da manzanni ba sa yafe zunubai, sai dai su roƙa maka Allah ya yafe maka in suna raye. Zunubai na Allah ne subhanahu wataala, shi kaɗai yake da ikon yayi me ya yafe wa ɗan adam. Annabawa a rayuwarsu suka roƙi Allah, Allah ya yafe waɗancan. Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun, min babil misal. Za su iya roƙa maka Allah ya yafe maka, amma bauta ba a bautawa annabawa da manzanni, Allah kada ake bautawa. Shi annabi bauta ake masa, Allah afwan, Allah bauta ake masa, annabi kuma biyayya ake masa. Bauta ta Allah ce, biyayya kuma ta annabin da Allah ya turo ne. Mafhum? Tayyib. Don haka fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, babu wanda isa ya yafe zunubai sai kai Allah subhanahu wata'ala. Allah ka kare mu min sharri ma sana'ana, kuma Allah ka yafe mana zunubanmu. Na'am, addu'a ta 80, ikra.
اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت
اللهم إني أصبحت
أشهدك وأشهد حملة عرشك
أشهدك وأشهد حملة عرشك
وملائكتك وجميع خلقك
وملائكة وجميع خلقك
أنك أنت الله لا إله إلا أنت.
أنت الله لا إله إلا أنت.
وحدك لا شريك لك.
وحدك لا شريك لك.
وأن محمدا عبدك ورسولك.
وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبده ورسوله وأن محمدا عبدك ورسولك. Wa ya ruwaito wannan hadisi? Anas bin Malik radiyallahu anhu shine rawil hadith. Hadithin yana wurin Imam Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 569. Mafhum? Tayyib. Wannan addu'a ana karantawa kafa huɗu, arba'a marrat, sau huɗu da safiya, sau huɗu da yammaci. Amma da yamman za mu yi bayani, akwai ɗan canji da ake a cikinta wurin addu'ar safiyan sai a mai da shi yammaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man qala ha hina yusbihu wa hina yumsi arba'a marrat a ataqahu Allahu minan nar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan addu'a manzon Allah sun ke cewa duk wanda ya karanta sau huɗu da safiya, sau huɗu da yammaci, to a gaya masa kai tsaye babu kokwanto Allah ya ‘yanta wuyansa daga wuta. Kawai ka karanta Allahumma inni asbahatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikatik wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Kafa huɗu da safiya da yammaci, to automatically ne Allah ya yanta wuyanka daga wuta. Allahumma ya Allah, inni lalle ni asbahatu, na wayi gari bisa ga ni'imarka. Inda yammaci da sai ka ce Allahumma inni amsaitu, ya Allah na yammata. Wannan shine bambancin. Da safiya inni asbahatu, da yammaci inni amsaitu. Mafhum? Tayyib. Da haka ni na wayi gari, asbahatu.
Ushiduka, ina mai tabbatar maka, ina mai shaida maka, ina mai yaƙini a kai, ina mai roƙonka ka shaida abin da nake faɗa. Wa ushidu hamalata arshika, kuma ina shaidawa wawa hamalatul arsh, mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi. Ƙur'ani ya yi magana a kansu ko? Min babil misal, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, zai zama cikin suratul haqqa aya ta 17 kenan ko? Allah ta'ala sai ce wa yahmilu arsha rabbika, suna ɗauke da al'arshin mahaliccinka. Suwa kenan? Mala'iku. Fawqahum, sama gare su, thamaniya guda takwas. Takwas in ya koma kan mala'ikun ne. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce iya nufin thamaniya ta sufuf, wato sahu takwas ne na mala'iku suke ɗaukan al'arshi. Ya ce la ya'lamu iddatahum illallah. Ibn Abbas ya ce babu wanda ya san adadinsu, total number nasu, sai Allah da ya halicce su. Suna ɗauke da al'arshi fawqahum, a samansu. Idan ka ɗauki guduma mai nauyi, ina kake riƙe ta? A hannu, a ƙasa. Amma idan ka ɗauki abu mai faɗi, ina kake daga shi? Sama. To al'arshi iya da faɗi, sai ka ce suna ɗauke da shi a samansu ba a ƙasansu ba. Don abu mai nauyi ƙarami a ƙasa ake riƙe shi, mai faɗi mai nauyi to a sama ake ɗagawa. So da haka al'arshi yana da faɗi, shi yasa aka ce fawqahum, sama gare su suke ɗaukansa. Mafhum? Tayyib. Wa mala'ikatika, kuma ina shaidawa da me kenan? Ga mala'ikunka. Wa jami'a khalqika, da dukkan halittunka. Annaka, lalle kai, antallahu, kai ne Allah, la ilaha illa ant, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai, wahadaka, kai kadai, la sharika lak, baka da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadun, abuduka, bawanka ne, wa rasuluka, kuma dan aikenka ne. Annabi bawanka ne kuma dan aikenka ne, shine manzonka ne. Annabi manzon Allah ne, manzo shine dan aike ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daraja ce annabi ya zama dan aiken Allah. Na'am. Addu'a ta 81, ikra ya Ustaz.
اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم ما أصبح بي
اللهم ما أصبح بي
من نعمة أو بأحد من خلقك
من نعمة أو بأحد من خلقك
فمنك وحدك لا شريك لك.
فمنك وحدك لا شريك لك.
فلك الحمد ولك الشكر.
فلك الحمد ولك الشكر. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdullahi ibn Ghannam. Hadisin iya cikin sunan na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai, da kuma cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai. Abu Dawud ya kawo shi a hadisi na 573. Annabi ya ce wanda da yamma ya ce Allahumma ma, da safe ya ce Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa laka shukur. Man qalaha hina yusbihu faqad adda shukura yawmihi, wa man qalaha hina yumsi faqad adda shukura laylatihi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a da safiya, dukkan bashin godiya na Allah da ake bin sa bashi ya biya. Duk wanda ya faɗa da yammaci, dukkan bashin godiya da ake so ka yi wa Allah, godiya da ma gabanka ba na baki kadai ba, ka gama biyan wannan bashi din. Allahumma ya Allah, ma asbaha bi, duk abin da ya waye gari gare ne ya Allah, min ni'imatin, na ni'ima, aw bi ahadin min khalqika, ko wata ni'ima da ɗaya daga cikin halittunka ko ina suke a duniya, faminka, daga gare ka ne wannan, wahdaka, kai kadai, la sharika lak, baka da abokin tarayya, falakal hamdu, ya Allah yabo da godiya naka ne, walaka shukuru, Kuma yabo da godiya da gabbai naka ne. Falakal hamdu, yabo da baki naka ne, yabo da godiya da baki naka ne. Walaka shukuru, yabo da gabbai naka ne. Shi alhamdu shine gode wa Allah da fatar baki. Ashukuru kuma shine ka sanya godiyar a cikin aiki. In Allah ya maka ni'ima sai ka ƙara masa biyayya. Azuminka na nafila ya ƙaru, sallar darenka ta ƙaru, yin sadakanka ya ƙaru, ka kuma takaita sabon Allah, to shine ka gode wa Allah na ashukuru. Na alhamdu kuma shine ka yaba shi, ka gode masa da bakinka. A nan sai Allah ya ce falakal hamdu wa lakal shukuru. Yabo da godiya da baki naka ne, yabo da godiya da gabbai naka ne Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka ashukur shine yabo da godiya da gabbai. Wa zai bani misali a Qur'ani? I'malu ala Dauda shukura. Ok, cikin suratu Saba kenan ko? Aya ta 13. I'malu ala Dauda shukura, wannan yayi. Kaga i'malu sai aka kira ashukur amal. I'malu ala Dauda shukura, tafsiri biyu. Tafsirin farko suka ce umarni ake yi wa sauran al'umma su yi godiya ga ala Dawud. Amma tafsiri mafi inganci wanda a kansa nake da ina kan tafsirin farko, yanzu na da kan tafsiri na biyu, shine asalinsa shine i'malu ya ala Dawuda shukura, shine ya ku iyalan Dauda, ‘'ya'yansa da mabiyansa, ku yi me? Ku aikata godiya. Shukur ɗin sai ya zama ko masdari ne a nawa ko kuma ya zama maf'ulin li ajalihi. So da haka kenan su ala Dawud ne Allah yake kalubalanta su da su yi aikin godiya. Kaga sai ce i'malu, bai ce qulu ala Dawud da shukura ba, sai ce i'malu. Ashe shukuri aiki ne na gaba. Saboda mai? Saboda ni'imomin da Allah ya musu, daga ciki yadda suke bautar da aljanu. Annabi Sulaiman shi yake sa aljanu su yi ta masa hidima. Don a ka'ida yadda Allah ya halicci aljanu, in muna yi wa Allah biyayya bai dace mu ji tsoron aljani ba, shi ne ya dace ji tsoron mu. Shi yasa Annabi Dawud yana ba su aiki. Haka ɗansa Annabi Sulaiman sai su sa aljanu su musu gini, su gina musu wurin ibada, su gina musu gida, su aike su, bautar da su suke. Amma mutanen mu yanzu kuma tsoron aljanu suke, da aljani aljani. Ai in ka riƙe Allah ba abun tsoro ba ne, saboda matsayinka a wurin Allah ya fi nasa. Matukar kana da imani ba bai dace ka ji tsoro ba. Raunin imani ne yake sawa. Annabi Dawud da ya rasu, ai ba su ma san ya rasu ba. Sandar da yake riƙe da ita ta yi me? Annabi Sulaiman bai ba su ma san ya rasu ba. Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahu ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba. Aljanu ba su san gaibi ba, suna da iya zuwa sama su saci magana idan ana bawa mala'iku umarni ko saƙo, amma ba gaibi suka sani ba, amma suna iya satan magana min babil misal. Mafhum? Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahu ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min wa nasura. Cikin Saba ne wanda aka kawo i'malu ala Dawud shukr. Aya ta nawa? Aya ta 10 ta 14 bayan waccar kenan. Me kace? Ma dallahu ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. To ba zan da yanke muku, bari ko ku da kanku. Eh? Ka amince? A ka ji kan mu je da Allah. Ka ba da gari mana kawai. An shi za ta baka tare, na san baka tunani da wuri. Amma ka amince? Wa qalilun min ibadiyash shakur. Wata aya ce gaban wannan? To ita ce ai shi zan barka tunani. Kana zuwa ƙarshen ta 13 sai ka shiga ta 14. Me mai wahala ciki? Da yamma sai ya ce Allahumma ma amsa bi min ni'matin. Ya Allah, dukkan abun da ya yammata da mu na ni'ima ko da ɗaya daga cikin halittu daga gare ka ne, kai kaɗai baka da abokin tarayya, falakal hamdu wa lakal shukur. Wannan sai a yi ta da yammaci.
Na'am, sai addu'a ta gaba ta 82. Ikra ya Ustaz.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني.
اللهم عافني في بدني.
اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في بصري.
اللهم عافني في بصري.
لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر.
اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر.
وأعوذ بك من عذاب القبر.
أعوذ بك من عذاب القبر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Bakra, wanda ya fi shahara da wannan suna, amma asalin sunansa Nufai ibn al-Harith. Hadithin iya cikin Sunan na Imam Abu Dawud rahmatullahi alai a hadithi na 590. Manzon Allah ya ce yana faɗa kafa uku safiya, kafa uku da yammaci. Shine Allahumma afini fi badani, ya Allah ta'ala ka bani lafiya a jikina, ka sa dukkan jikina ya zama mai lafiya. Wannan addu'a ce ga mammiya, sai kuma ya ware wasu gaban jikin ya musu addu'a ta musamman. Shine Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lafiya da dacewa a cikin jina, abin da kunnuwa na ke ji. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya da dacewa a gani na, ido na guda biyu. La ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Kaga ai da kunne da idon suna cikin me? Fi badani, jikin. Wannan shine zikirul khas ba'd al'am a wurin malaman balaga. An kira abu a dunkule kuma sai aka ware shi aka kira gabbai gabbai gabbai. Don haka Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarin ka, minal kufur, daga kafirci, wal faqr, da talauci, wa a'udhu bika min azabil qabr, ina neman tsarin ka daga azaban kabari. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai Allah. Fiyayyen halitta yakan karanta wannan kafa uku. Allah ya samu wanye lafiya. Addu'a ta gaba.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت.
وهو رب العرش العظيم.
وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Hadithin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah, hadithi na 3871, riwaya ne na sahabi Abu Darda radiyallahu an. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa, Allah ya wadatar mini, Allah ya isar mini, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, alaihi gare shi tawakkaltu na dogara, Wa huwa, zuwa gare shi yake, wa huwa shine rabbul arshil azim, mahalicin al'arshi mai girma. Idan ka faɗa kafa bakwai da safiya, kafa bakwai da yammaci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq ya ce kafahu Allahu azza wa jalla ma ahammahu min amri dunya wal akhirah. Idan kai bakwai da safiya, bakwai da yammaci, dukkan wani abin da ya dame ka na duniya da lahira, alkawarin Allah ne zai magance maka shi. Dukkan wani abu, damuwa ta duniya ko lahira, Allah ya maka alkawarin zai magance maka shi. Asali hadisi din Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fitar da illa cikin isnadinsa, ya sa shi a cikin Da'if Abi Dawud. Amma ba kokonto hadisin ana kafa hujja da shi don Sheikh Shu'aibu Arnaut da Sheikh Abdulkadir Arnaut a cikin ta haƙiƙi na Zadul Ma'ad a mujalladi na biyu sun tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Ala ayi halin, hadisin yana da isnadin da ya kai a kafa hujja da shi, kuma ya kai a karanta, kuma nima ina karantawa insha Allah. Don haka ana rinjayar da ingancinsa akan rashin ingancinsa. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العفو والعافية
اللهم إني أسألك العفو والعافية
في الدنيا والآخرة.
في الدنيا والآخرة.
اللهم إني أسألك العفو والعافية.
اللهم إني أسألك العفو والعافية.
في ديني ودنياي.
في ديني ودنياي.
وأهلي ومالي.
وأهلي ومالي.
اللهم استر عوراتي.
اللهم استر عوراتي.
وآمن روعاتي.
وآمن روعاتي.
اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي.
اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي.
وعن يميني وعن شمالي.
وعن يميني وعن شمالي.
ومن فوقي.
ومن فوقي.
وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
أعوذ بك وعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam Abu Dawud, hadisi na 3871, kuma a magana mafi inganci hadisi ne ingantacce. Manzon Allah yakan ce: Allahumma, ya Allah. Har ga Allah, in ka bi ma'anar, na daga cikin mafi gamewar addu'a da za ka iya samu. Tana cikin addu'o'in da Allah ya samu tsananin ƙaunarsu, saboda in ka bi larabcin kuma ka duba yadda aka yi addu'ar, babu wani abun da kake nema a duniyan nan ko a lahira face an kare ka daga sharrin da zai hana ka saduwa zuwa gare shi. Ka ji addu'ar, ji ƙarfinta. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, al'afuwa, yafiya, inda ka kasa, inda ka gajiya, inda wajen bautan Allah baka yadda ya dace ba, ka roƙi Allah ya yafe maka, kana neman afuwa. Wal afiya, afiya kuma shine lafiya. Wato ina roƙon Allah ya mun afuwa ya kuma bani lafiya. Lafiya abinda ake nufi al'afiya, Ai kaga daga nan ne Bahaushe ya ce lafiya din, afiya ne sai a ce lafiya. Abin da yake da shine addifa ank kulla shar, tunkuɗa dukkan sharri daga gare ka, ko cuta ko rashin lafiya. Ya Allah, ina roƙonka yafiya da lafiya fi duniya wal akhirah, a duniyan nan da a lahira duk ina roƙonka. Kaga an roƙi duniya, an roƙi lahira a dunkule. Sannan Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka, ina roƙonka al'afwa, yafiya, wal afiya da lafiya, fi dini, a cikin addini na, wa duniyaya, da a cikin duniyata, wa ahali, a cikin iyalaina, wa mali, da a cikin dukiyata. Kaji ka roƙi Allah afuwa da lafiya a cikin addininka da duniyarka da iyalanka da dukiyarka. Duk mutumin da Allah ya kare masa duniyarsa, ya kare masa lafiyarsa, ya kare masa duniyarsa, ya kare masa addininsa, ya kare masa iyalansa, ya kare masa dukiyarsa, me ya saura? Allahumma astur aurati, ya Allah ka suturta mini al'aurata. Allah ka rufe min al'aura. Akwai al'aura ta zahiri, akwai al'aura ta me? Ta hissi. Al'aura ta zahiri shine na jikinka a matsayinka namiji, a magana mafi inganci daga cibiyarka zuwa gwiwa ko kusa da gwiwa. Ba wai ana nufin an ce rufe al'aura ana nufin cewa wai kayi laifi ba, a'a. Ai a ƙa'ida al'aura ta zahiri da ta baɗini babu wanda bai da sirri. Allah rufe mun sirri na, ai alkhairi ne, ba sai akan laifi ba, ba sai akan sabon Allah ba. Yanzu duk gaskiyarka kawai ka hau mimbari kana khutba sai wannan kai fada al'auranka ta bayyana, ka yi wani laifi, ka cuci wani, amma akwai kunya ko ba kunya? Akwai kunya. Kai ko gara ka saka wandan ya subule isa ƙasa ba a ga al'aurarka ba sai ka tsuguna ka ɗaga ka ɗaure, ai akwai kunya. Na biyu na daga cikin al'aurarka, a misali mutum ya ci ƙosai ko kuma ya ci wake, da aka zo aka zauna cikin jama'a sai sake iska, sai ka ji daram. Don Allah ya yi wani laifi, amma akwai kunya ko babu? In zan fita da abin fili, a duk duniya akwai mutumin da baya hutawa? Kowa ya san kowa yana yi, amma ba wanda yake so ya aji. Ko fa a cikin jama'a kake tare, babu sanyi ba iska a mota, sai ka turara mutane, sai ka ga wannan sauƙi gilas ta sai ya sauke gilashi, sai ka ji kunya. Saboda mai bai gane kai ba ne, amma ya gane wani yayi. To ba a fa gane kai din ba ne, amma kuma ka tsargu. Muna yara ƙanana muna tsangaya, akwai kisa da ake bamu, wai irin wanzami na da ne sai ya kama wani yana masa aski. Ka san da za mu aski, sai wanzamin ya sa kansa, ya sa kanka tsakanin gwiwa guda biyun nan, sai ya matsa kan. Haka ake, in ya zauna sai ya sa kanka a nan, sai ya riƙe kan da gwiwoyi biyu, sai ya riƙe kan wani a wannan wurin. To sai aka samu jarrabawa, sai fitar da iskan da ba a faɗanta. Kun gane ta dai ko? Sai mutumin zai ƙwace kan da ƙarfi, sai wanzamin ya matsa kan ya ƙi sakewa. Can bayan ta ɗan tafiya ɗan samu sauƙi kamar minti ɗaya, sai sake sake wata. Ka san wacce take shirin nan in aka yi wasa ta fi turara wuri, sai ka ji kamar wani mushen ɓera ne. Sai ya sake dankara masa wata, amma bai ji kuma ɗuminta ya ji. Ya sake ƙoƙarin ƙwata kansa, sai ya matsa kan ya ƙi sakewa. Da ya bari ta sake, sai ya ƙara sako ta uku. Shine zai ƙwace kan da ƙarfi, ya ce masa kai wanzan, wannan menene haka? Ya ce masa ai wannan ai iskar bazara ne. So da ya ji da ya fisge kan, ya ce to in dai wannan iskan bazara ne, to bana za a yi ruwan kashi ne. Gaskiya ruwan kashi za a yi bana, in dai wannan iska ce ta bazara, to lalle damunan bana ruwan kashi za a yi. Allahumma stur aurati yana cikin addu'a daga cikin mafi saukin abu shine kada Allah ya buɗe tsiraicinka na zahiri a wurin da bai dace ba, don wani abu na faruwa baka sani ba.
Kada Allah ya tona maka asiri ka je gidan surakananka ka buga bom, kaga abu bai ba ko kai ko a gaban wallahu alam. Kusan a ko ina kai zaka iya jin kunya. To in ka ce Allahumma stur aurati, hatta wannan ya shiga ciki, sai Allah ya rufa maka asirinka, ba za ka sake ta inda bai dace ka sake ba, don a ko ina ka yi ta kana iya jin kunya. Na san dai akwai ma'auratan da suka taɓa mun tambaya wai suna competition ɗinta, akwai laifi a ciki? Competition ake, idan mijin ya buga mata ita ma sai ta buga masa, su competition suke yi. Allahumma stur aurati duka ya shiga ciki. Kowane mutum iya da sirri. Akwai abin da ba laifi kai ba ma kana jin kunyan ka faɗe shi, to duk wannan sai Allah ya rufa maka. Duk abin da baka so a sani sai Allah ya rufe shi. Wa amin rawati, ya Allah ta'ala ka amintar da ni daga tsoro. Rau'a shine kaman bugun ƙirji na tsoron, kaga abin tsoro zuciyanka riƙa tashi kawai kai kadai. Ka fito a banɗaki a falon ka kawai sai kaga zaki ya maka haka yana kallon ka yana haka da baki, za ka ji tsoro ko? Eh, idan mata ne ba ma sai zaki ba, ko kadangare ta gani bala'i ya isa. Wata macen ko kyankyaso sai an taimaka mata. Kai wani namijin ma akwai wanda na sani kyankyaso ma yana gudunsa, in ya ga kyankyaso sai fita a guje, sai kannansa sun zo sun taimake shi, amma shi dai kan sai dai addu'a, amma kannan sai zo su taimaka mar sai su ɗauki kyankyasa tukunna sai dawo. To rau'a shine ya Allah ka amintar da ni daga tsoro. Abin da yake nufi na farko shine duk abin da zai sa an ji tsoro mai wuce iyaka kada Allah ka sa ya faru gare ni. Na biyu, idan wani abu ya fi ƙarfi na da ya faru na tsoro, Allah ka amintar da ni daga tsoro. Allahumma hafazni, Allah ka kare ni min bayni yadayya, gaba gare ni, shine gaba gare ni ina tafiya inda zan je. Na biyu kuma nan gaba na future nawa, in an jima da gobe da jibi da gata. Wa min khalfi, da bayana, duk abin da ke bayana Allah ka amintar da ni. Haka duk abin da na wuce jiya, last week, last year, Allah ta'ala ka amintar da ni. Wa an yamini, dama na Allah ka amintar da ni. Wa an shimali, hagu na Allah ka amintar da ni. Wa min fauqi, daga sama na Allah ka amintar da ni. Wa a'udhu bi azamatika, ya Allah ina neman tsari da girmanka, an ughtala min tahti, da kada a gittile mun kafafuwa na gaba ɗaya. Shine abin da zai zo ya girgiza ta kasa ya halakar da ni. Kar a zo mun ta kasa na, ya Allah ka kare ni. Ka nemi kariya daga girgizan kasa, ka nemi kariya daga dukkan abin da zai zo ta kasan ka ya cutar da kai. Wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti, shine duk abin da zai zo maka. Abin da yake nufi a dunkule shine duk abin da zai zo ba na tsammani ya halakar da ni ko ya sa na halin kakani kai, Allah ka kare ni daga gare shi. Wannan addu'a ni dai Isa Allah ya jarabe ni da ƙaunarta, kuma ina muku wasiya da karanta ta da bin ma'anarta. Dukkan tsari da kake nema duniya da lahira na ciki, Allah ta'ala zai kare ka. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi azamatika wa min fawqi, wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Tana da matuƙar muhimmanci mu karanta. Ya muke da lokaci? Awa ɗaya ta yi ko? Ko da sauran minti 2 ko? Duk yadda dai ne ba za a iya gama ba, kan abin da na fahimta kenan. Haram ma bismillah a ƙara guda ɗaya to.
اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة.
اللهم عالم الغيب والشهادة.
فاطر السماوات والأرض.
فاطر السماوات والأرض.
رب كل شيء ومليكه.
رب كل شيء ومليكا.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أعوذ بك من شر نفسي.
أعوذ بك من شر نفسي.
ومن شر الشيطان وشركه.
ومن شر الشيطان وشركه.
وأن أقترف على نفسي سوءا.
وأن أقترف على نفسي سوءا.
أو أجره إلى مسلم.
أو أجره إلى مسلم. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdurrahman bin Sakhar, wanda muka fi sani da Abu Huraira radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 5667. Manzon Allah yana karanta wannan addu'a kafa ɗaya safiya da yammaci. Allahumma ya Allah, alimal ghaibi wash shahada, masanin abin da ya buya da wanda ya bayyana, masanin gaibi da abin da ke bayyane, fatira samawati wal ard, wanda ya kirkiri halittar sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a wurin kowa ba, rabba kulli shay'in, mahalicin komai da komai, wa malika, kuma mamallakin komai da komai. Shi ya halicci komai, shi ya mallaki komai. Ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai kai. A'udhu bika min sharri nafsi, ina neman tsarinka daga sharrin kaina, ni da kaina Allah ina neman tsarin sharrin kaina daga kaina. Wa min sharri shaitan, ina neman tsarinka daga sharrin shaitan, wa shirkihi aw wa shirka, duka ya zo shi, da kuma shirka da shaidan ke sa mutane su zama mushrikai. Wa an aqtarifa ala nafsi su'an, kuma ka kare ni kan na je na sana'antar wa kaina wani cutarwa, ni da kaina in cutar da kaina. Au ajurrahu ila muslim, kuma ka kare ni da kada in jawo wani sharri ko cutarwa zuwa ga wani musulmi ko ina yake a duniya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya kare mu daga sharrin duniya da lahira, ya haɗa mu da alherin duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.